Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mims ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Mai Jidda ta tashi ta tafi ɗakin mijinta wato Abdul. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Rashin Dace babi na 21. Mai Jidda sosai ta yi shirin tarbar mijin nata, shi ma kuma sai wani shiri yake inda kiran sallah ya sa ya fita da shirin in ya dawo yau akwai abubuwa. Ganin ya fita sallah ya sa Mai Jidda ta fito falonta. Ta tarar Hafsa na kallon wani Nigerian film mai kyau. Kai Hafsina, ke baki gajiya da kallon waɗannan mutanen wallahi. Murmushi Hafsa ta yi tare da taɓa baki, wallahi Anti ba za ki gane ba ne, ina bala'in son Nigeria film saboda suna nuna abubuwa da dama. Murmushi Mai Jidda ta yi mai sauti, Banda karuwanci me zaka gani? Ke dai a'a wallahi zaki ga duk fim ɗinsu akwai abin da yake magana akai, suna isar da important message sosai. Gyara zama Mai Jidda ta yi, kamar wani irin message? Like kin ga za su nuna miki life ɗin da mutum ke living wanda sam zaki ga bashi da kyau, kuma sun nuna miki yadda ƙarshen sa zai ƙare. In mungu ne zaki ga bai ƙare da jin daɗi ba, in kuma mutum ake zalunta yana haƙuri a ƙarshe zaki ga me zai samu. Dariya Mai Jidda ta yi, a lalle Hafsina fim ɗin na da muhimmanci sosai, ba irin shirmen soyayya ɗin nan ba ne. Ai wasu da Yoruba fim sun yi sosai wallahi, life lesson ne a ciki sosai da sosai. Allah ne ya ƙara tsarewa ya kare mu da mungun ji da mungun gani. Amma Mai Jidda ta faɗa inda ita ma ta biya mata suka ci gaba da hira. Fitowa ya yi daga masallaci cike da Allah Allah ya ƙarasa gida abinsa da ke Sabon Unguwa ce bai gama sanin mutanen gun ba. Phone ɗinsa ce ta shiga ringing, ganin baby ce yasa ya ɗauka don tun ran da abin nan ya faru bai ƙara ganin ta ba, hakan yasa yayi saurin ɗagawa. Salamu alaikum. Shekar kukanta ne ya bashi amsa a kunnensa. Subhanallah baby, me yasa ki kuka? Still nan ma kukan ta ci gaba da yi masa. Duk ya biya ruɗe. Ka hawa wallahi zan tura ma, ta faɗa cikin muryar tana kuka sosai. Me zaki turo? Shiru ya ji yasa ya ɗaga wayar daga kunnensa, ganin ta kashe yasa ya tsaya a gefe ya kunna data, inda nan take message ɗinta suka yi ta shigowa, inda ya ga nata tun kan ya buɗe ya ga bidiyo ne ta turo mai. Direct Nathan ya shiga inda ya fara loading bidiyo ɗin yana playing. Abin da ya gani ya sa nan take saki wayar ta faɗi ƙasa cike da tashin hankali. Ya ɗauko wayar a hankali ya tura a aljihu. Bai tsaya ko ina ba sai gida, ɗakin sa direct ya nufa, ko Mai Jidda bai shaida madawowar tasa ba, san ba wanda ya ji motsin shigar tasa a gidan saboda baya hayyacin sa. Wayyo, kin ga abin da na tsana da kallon Nollywood ko? Dariya Hafsa ta yi, kai anti ko a cire ni. Taɓa baki Majida ta yi, kalla abinki tunda yaranki na ɗaki, banda haka yaushe anytime ki ga ana kiss da romance. Rufe fuska ta yi tana dariya sosai, sai yanzu ta ji kunya don fim ɗin akwai ba laifi. Kallon agogon da ke manne a bango Hafsa ta yi don tana Allah Allah Mai Jidda ta tafi ta barta a falon. Kai har yanzu Bros bai dawo ba? Yau ya jima gaskiya. Ita ma Mai Jidda matsa take kallon agogon ta yi ta a fuska. Maybe ya biya gidan maman Yasmin, Mai Jidda ta faɗa tana kallon agogon da ke nuna 9:30 FM. It's possible kuma. Nan suka ci gaba da hirarsu ba tare da sun sanya yana gidan ba. Na fi tura ma mutumin yau fa, ta ƙara shi faɗi tana dariya. Kai ƙawata, ki ce yau ba shi ba bacci. Murmushi baby ta yi kamar suna ganin juna. Ke ma kin san halina ba sauƙi, ha kawai yaushe zan bar shi ya subuce min a banza. Wallahi kuma tunda na ga bai damu sai ya ganni ba, na gane bai ɗau lamarin serious ba sam, hakan shine zai jawo hankalinsa da kyau. Dariya Bili ta galgale da shi, yayi kyau hakan, kin ga yanzu ai dole gobe ki gan shi ko don neman sulhu. Ha ha ha, ke ma ko na bata baki keke da kika san komi. Nan suka ci gaba da hirarsu wanda duk zancen bai wuce kan baby da samarinta ba. Bayan sun gama ne Bili da ke kwance jikin Ajmal ta kalle shi, kana jin mutuniyar kamar murmushi yayi, don't mind her, in dai za ta ci gaba da ba mu kuɗi ai shikenan, da su muka rabu. Ɗazu muka rabu. Tashi Bili ta yi tana kallon shi, amma tabbas baka yi ba, kana nufin ka je ka ci ta sannan ka zo min nan? Buɗe hannunsa yayi tare da ƙara idan sai yayi murmushi wanda kyawawan haƙoransa suka bayyana. Sai mai tashi ta yi, amma Ajmal baka da mutunci wallahi, how can you do this to me? Ina zaki kike sa kaya a daren nan? Hararar shi ta yi, inda ka aike ni mana. Tashi yayin rungumo ta, oh my sweet baby is jealous, ya faɗa yana kai hannunsa kumatunta yana wasa. Ture su ta yi tare da ɗaukar rigarta ta sa. Oh Bill, come on mana, you are me a ciki dan kawai na kasance tare da ku biyu a lokaci ɗaya? In fact kin fa san ana yi. To me na daga hankalinki? Please mana, come on, forget it. Wani irin takaici da bakin ciki ne ya ziyarci zuciyarta. Tabbas ba laifin shi ba ne sai nata, tunda ta san yana yi ta dage tana son shi a hakan. Hakanan dole ta biye mishi ta kwanta ɗakin.
Banda kaiwa da komowa ba abin da Abdul yake a ɗakin nasa, sam hankalin shi ya ki kwanciya, ya kuma kasa tsayawa ya kalla bidiyo ɗin da kyau. Ya jima a wannan halin da ƙaryarsa ya samu ƙarin gwiwa ya fito da phone ɗin daga aljihun shi, ya ganta a kashe, wato tunda ta faɗin nan ta mata gaba ɗaya ba ina sani ba gaba ɗaya. Kunna ta yayi ya shiga WhatsApp ɗin ya buɗe wannan bidiyo ɗin sosai, ya gan shi a gado shi da baby yana sex da ita. Lumshe idanunsa yayi da ƙarfi, ringing ɗin da wayar tashi ta yi ne ya tsorata shi, ya wurgar da ita cike da tsoro, inda wayar ta tarwatse a ƙasa. Jin ƙarar abu ne ya fargar da Mai Jidda, inda suka tashi a tsorace suka yi fat ɗinsa a tsorace don a tunaninsu ɓarawo ne. Na Hafsa ɗaukar tsintsiya ta yi, Mai Jidda kuwa takalmi. A falon wayan suka gani, jin motsinsa yana kwashewa ya sa suka lallaɓa ɗakin. Suna buɗe ƙofa ko Hafsa ta kwala mai kan tsintsiyar a tsakar ka dan yana sunkuye yana hada phone ɗinsa. Inna lillahi ya faɗi hakan ya tsorata Hafsa don ta gada shi ne. Kallon juna suka ita da Mai Jidda, inda Mai Jidda ta mata alama da ta bargo. Aiko da sauri kan ya ɗago har ta ɗiba a ɗari ta burgun. Ɗagowa ya suka haɗa ido da Mai Jidda, wanda tun da take ba taɓa ganin wannan yanayin a idanun shi ba. Sun yi jaga ɓacin rai sosai. A tsorace ta ce, "Daddyn Akram, ashe ka dawo?" Abin da ya ce mata kenan ya haɗa wayar sai ya kunna. Toilet ya nufa ya kulle, hankalinsa sam ya ƙi kwanciya, bai da burin da ya wuce in gari ya waye ya je ya ga baby, ya ji daga ina ta samu wannan bidiyo din, me yake shirin faruwa da shi. Sam ya rasa amsar komai. Mai Jidda tun tana tunanin zai fito ƙarshe haka ɓarawon bacci yayi gaba da ita, ko da ya samu ya fito tuni ta yi bacci. Ranar kam kusan kwanan zaune yayi, dan kam bana ce Abdul ya rintsa ba saboda damuwa da suka yi mai yawa, dan ba yadda za a yi a ɗau abu haka in ba bata masa suna ake son yi ba ko blackmailing ɗinsa. Hakan ya sa gari na wayewa tun da ya yi sallar asuba ya shirya ya fita ba tare da ya tsaya ya karya ba. San Mai Jidda ta yi shiri da shi, amma haka nan ta bar shi, banda tsoro ba abin da take ji, don sun ba taɓa ganin yayi hakan ba tun da suka yi aure da mijin nata. "Well done, I can see that. Kin yi playing card ɗinki. Finally." Dariya ta yi mai sauti sosai jin abin da mutumin ya faɗa wanda ban iya gane ko waye ba. "Yes, I can also see that you did your part without fail." Ba tare da ya bata amsar abin da ta ce ba ya kalle ta. "Just ki tabbatar baki yi kuskure ba a aikin ki, baby. Da ni da ke want something similar, kar ki yi failing ɗina." Murmushi ta yi tare da girgiza kai. "Ba abin da zai faru, na san zan iya. Za ka yi alfahari da ni don sai na tabbatar ka samu abin da kake so ko ta kaka. Baby, kar ki manta abin da nake so shine rayuwarsa, don rayuwata za ki dawo min da shi. Kar ki ɗauka normal game kike bugawa, sannan kar ki bari soyayyarsa ta sa ki kasa cika min alƙawari. Zan ci gaba da baki hanyoyi masu sauƙi don samun abin da muke so mu biyu." Murmushi ta yi mai sauti. "Baka da matsala, yanzu kawai batun aure na nake so ka yi hanyarsa. An gama, ba za ki kai wata ba aure ba insha Allah, kamar kin samu Abdul kin gama. Just stick to our agreement, abinda kawai nake so ki min kenan, ki samu farin cikin ko na samu nawa. Nan suka ci gaba da tattauna, a ƙarshe suka yi sallama. San ban fahimci da wa take magana ba, inda suka yi sallama ta tafi gida don ba ta gida a wannan daren. To ko waye, miye plan ɗin su, oho. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin me baby take kullawa.